بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Musamman Domin Ki, shiri wanda yake ɗaukowa daga cikin dalilai na shari'ar Musulunci abubuwa waɗanda suke da alaƙa da mata kai tsaye, da tattauna su tare da ciro da abubuwan da waɗannan nusus suka ƙunsa domin gyaran rayuwa da addini na mace musulma. Idan masu kallo ba su manta ba, a shirin da ya gabata muna nan a inda muke magana akan hadisin nan mai girman gaske wanda Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu an ya rawaito, inda yake cewa wata mace ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take ce mishi: "Ya Rasulullah, maza sun fi mu kwasan goma shine daga ilimin da Allah madaukakin sarki ya sanar da kai," saboda irin yadda maza din suke gudanar da rayuwarsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka nemi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su rana ta musamman, lokaci na musamman, ta yadda zai sanar da su daga abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa buƙatar su, ya sanya musu lokaci da wuri da zai zauna tare da su, ya musu wa'azi, ya sanar da su daga abin da Allah ya sanar da shi, ya gaya musu abin da yake ya shafe su. Ciki shine yake gaya musu cewa babu wata mace da ‘ya'yayanta guda uku za su rigaye ta face sun kasance mata hijabi ne daga wutar jahannam. Wata mace tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulullah, har guda biyu?" Manzon Allah ya ce: "Eh, har guda biyu." Ɗauko magana akan gaba ta farko ta wannan hadisin, kwaɗaituwa da kuma jajircewa na matan sahabbai akan abin da ya shafi neman ilimi na addini ta yadda za su gyara rayuwarsu da addininsu, da kuma irin damar da addinin Musulunci ya ba ma wa mace na neman ilimi din na addini da kuma yaɗa shi a cikin al'umma, musamman 'yan uwanta mata, da buga misalai na mata nagartattu magabatan wannan al'umma da irin yadda suka sadaukar da rayuwarsu akan abin da yake ya shafi ilimi na addinin Musulunci ta hanyar koya da koyarwa. Sannan mun zo gabar hadisin ta biyu inda muke magana akan haƙuri da juriya da ake so mutum musulmi ya yi idan Allah ya jarabce shi da rashi na 'ya'ya. Mun yi magana akan menene muhimmanci din na haƙuri da kuma irin falalar da haƙuri yake gadarwa da ma'abocinsa, wanda a daidai wannan gaba ne lokaci ya yi mana tsinkayi. Da haka za mu ɗora a irin falala da tarin fa'ida da ma'abocin haƙuri yake samu a cikin rayuwarsa. Fa'ida ta farko da muka fa ambata, ko falala ta farko, shine ɗan adam yana samarwa da kansa wani matsayi na musamman da Allah Maɗaukakin sarki zai shiga lamarinsa a cikin haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Inna Allah ma'as sabirin." Sanu dai tabbas Allah Maɗaukakin sarki yana tare da bayinsa masu haƙuri. A cikin haƙuri akwai samun ni'ima da tagomashi na soyayyar Allah Maɗaukakin sarki ga wannan bawa mai haƙuri. Wallahu yuhibbu sabirin. Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa waɗanda suke masu haƙuri. Falala ta gaba shine samun salati daga Allah Maɗaukakin sarki da rahama daga gare sa, wanda wannan ya ƙunshi shiryar da wannan mai haƙuri ɗin, ya ƙunshi yafiya da gafara a gare shi da zai samu daga Allah Maɗaukakin sarki sakamakon wannan haƙuri da ya yi a cikin wannan jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗoro masa. Allah Maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wa bashiris sabirin", ka yi bishara ga bayina waɗanda suke masu haƙuri, wanda in Allah ya ɗora musu wani al'amari suke haƙuri su jure. Su waye wannan? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu haƙuri, Allah ya abinci siffar su a nan gurin, ya ce su ne waɗanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da wata musiba, wata damuwa, wani ibtila'i, wani jarabawa, suna haƙuri, suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun fawwala al'amuransu ga baki ɗaya ga Allah, sun ba wa zuciyarsa haƙuri na wannan musiba da ta riske su. Sai Allah ya ce: "Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun." Waɗannan su ne waɗanda suke samun tagomashi daga Allah Maɗaukakin sarki na abin da ya shafi Salati da Allah Maɗaukakin sarki zai musu da kuma rahamarsa da za su samu, wanda idan masu kallo ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana akan fassarar da malamai suke yi mawa salatin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa bayinsa. Ya ƙunshi rahamarsa, ya ƙunshi jinƙansa, ya ƙunshi gafara da zai musu, ya ƙunshi nutsuwa ta zuci da shiryarwa da zai yi ma waɗannan bayi. Kuma wannan ma'ana ta shiryarwa gashi nan ta fito fili a cikin wannan aya da Allah yake cewa ula'ika humul muhtadun, lallai waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar. A cikin haƙuri akwai samun tagomashi na shiga gidan aljanna, wanda shine mafi faɗin ni'ima, mafi girman ni'imar da duk wani mutum musulmi yake kwaɗaituwa a gare shi. Duk wani aiki da kike yi, yar uwata, da kai kawanki, fatanki shine idan kin mutu aka tashi kiyama aka yi hisabi ki samu da dacewa da shiga gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Anan Allah ya nuna cewa bayinsa masu haƙuri yana daga cikin sakamakon da za su samu shine samun gurabe na musamman a cikin gidan aljanna, saboda abin da suka kasance suna yi na haƙuri akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu. Lallai yan uwa, magana akan abin da ya shafi haƙuri a ɓangaren Alƙur'ani kaɗai da irin ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa bayinsa masu haƙuri abu ne mai faɗin gaske, abu ne mai yawan gaske. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bayan Allah masu haƙuri tabbas za su samu ladan su ba tare da iyakawa ko ƙididdigewa ba. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bar wa kansa sanin ladan da ya tanadar wa bayinsa masu haƙuri. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan kuka yi haƙuri to haƙuri shine mafi alkhairi ga bayi waɗanda suka kasance masu haƙuri da juriya akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu. Wannan akan abin da ya shafi ɓangare na Alƙur'ani kenan. Sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma cike take da irin tagomashin da Allah Maɗaukakin sarki ya samarwa da bayinsa waɗanda suke masu haƙuri da irin alkhairan da za su samu a rayuwarsu. Hadisi ya inganta daga Bukhari da Muslim inda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk wanda ya haƙurƙurtar da zuciyarsa idan Allah ya aiko mai da wani al'amari ya yi ƙoƙarin ya haƙurƙurtar da zuciyarsa, to Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi da wannan haƙuri. Ashe kenan ana samun haƙuri ne sakamakon kai ɗin ka ƙudura niyya, kai riƙo da sababin samar da wannan haƙurin a gare ka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa zuciyarka dangana. Wama u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa, babu wani mutum da aka bashi abin bayarwa wanda ya fi yalwa, wanda yake mafi alkhairi da kasancewar wannan mutum a azurta shi da haƙuri. Don haka haƙuri ibada ce mai girman gaske, falala ce mai yawan gaske ga ma'abucinsa. Haka zalika hadisi ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha inda ya zamanto shi ma hadisi ne sahihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wata musiba da za ta samu bawa mumini illa kaffara Allahu biha anhu, face Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa wani zunubansa sakamakon me wannan musiba ɗin da ta same shi, hatta shaukati yushaquha, kai daidai da ƙaya da mutum zai zamanto ya tsire da ita ko ta tsire shi yana tafiya, wannan abu zai zamanto mishi a matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma wannan al'amari zai zamanto alkhairi ne a gare shi, domin wannan abin zai zamanto kaffara ne a gare shi na daga zunuban da yake aikatawa a cikin rayuwarsa da yau da gobensa. Kamar yadda na faɗa, magana akan haƙuri tana da yawan gaske, kuma ladan da Allah Maɗaukakin sarki tanadarwa bayansa masu haƙuri da tagomashin da za su samu a cikin rayuwa abu ne mai yawan gaske tun daga rayuwarsu ta nan duniya da kuma rayuwarsu ta gobe kiyama. Wannan akan abin da ya shafi haƙuri a kasancewarsa ibada mai gamammiya, faffaɗa da za ta shiga ɓangare da saƙo da lungu na rayuwar ɗan adam. In kuma muka zo magana akan falalar haƙuri akan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabta da rashin ɗa, wanda shine asalin nau'in haƙurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana akan shi a wannan hadisi ɗin. To shi ma za mu gani hadisai daban-daban sun zo da suke ƙara ƙarfafa da fito da ma'anar wannan hadisi ɗin da annabi yake yi wa wa'annan mata sahabbai da suka zo wurinsa domin neman ilimi. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani musulmi wanda zai kasance 'ya'yansa guda uku sun mutu alhalin ba su kai shekaru na taklifi ba, ma'ana ba su kai shekaru na balaga ba, face Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a aljanna saboda falala da rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga waɗannan 'ya'ya da suka rasu, da kuma shi wannan uba da ya haƙuri ya juriya na rashin waɗannan 'ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shi. Malamai suka ce a nan gurin magana akan 'ya'ya waɗanda suke ba su kai ga shekaru na balaga ba. A wannan lokaci, lokaci ne da iyaye suke da ƙauna ta musamman tsakaninsu da waɗannan 'ya'ya nasu, domin yaran ba su girma ba, ballantana su fara yi musu laifi na zai zamanto ya musu nauyi a ƙirji ta fannin cewa suna ganin hankali ya kama jikinsu, amma sun musu ba daidai ba, sun yi kaza da gangan. A wannan shekaru na ƙuruciya, yaro duk abin da zai yi kana ba shi uzuri na bai san ciwon kansa ba, bai san kaza, bai san kaza ba. Kuma lokaci ne da ɗa ya fi kusanci da iyayensa. Idan yaro ne ƙarami, ya fi kusanci da ke a matsayinki na uwa wannan shekaru na kafin balaga ɗin, saboda kullum kina jin shi a jika, kina ganin shi yaro ne ƙarami, shi ma yana da buƙata a gare ki, saboda yana sanin da cewa ba zai iya wa kansa ba sai ya tattaro ya haɗo da ke, saboda a matsayinki na uwa kina da dama da gudunmuwar da zaki bayar a cikin rayuwarsa cikin abin da ba zai iya ba, domin yana ganin cewa ke amincinsa ce, ke ce ƙarfinsa, ke ce abin da zai samu nutsuwa da shi, duk wani abu da yake buƙata gare ki zai zo. Don haka ɗa a wannan lokacin yana da shiga zuciya. Idan Allah ya jarabce ki da rashin ɗa a wannan yanayin, ta iya yiwuwa ki fi fahimtar abin da ake nufi a nan, ko malamai suke magana ɗin a kai, na irin yanda uwa take jin ɗaci da zafi da ƙuna a ƙirjinta idan ya kasance Allah ya jarabce ta da rashin ɗa a wannan yanayi. Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad ɗinsa inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man uthkila thalathatan min sulbihi fahtasabahum ala Allah wajabat lahu aljanna. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da rashin ƴaƴansa guda uku suka rigaye shi, to Allah madaukakin sarki zai sanya shi a cikin aljanna. Kamar idan ya kasance ya yi haƙuri, fahtasabahum ala Allah, ya dangana, ya yi tawakkali, ya yadda daga Allah wannan al'amarin yake, ya nemi ladansa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, wajabat lahu aljanna. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta wajaba a gare shi. Hakanan Imam Ahmad din dai ya kuma fitarwa a cikin Musnad din shi da isnadi wanda yake sahihi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bakhin bakhin bi khamsin, madalla madalla da abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe su? Saboda ya ce me nauyinsu a mizani nauyi ne mai yawan gaske. Ya ce waɗannan abubuwa su ne kamar haka: la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wal waladu salihu yatawaffa lil mar'i fa yahtasibuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan abubuwa ma athqalahunna fil mizan, wa zai gaya maka ina ma ka san nauyin da suke da shi a cikin mizani. Ma'ana abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da lafazin da zai ja hankali ka gane cewa abubuwa ne masu nauyi a cikin mizani. Sai ya ce faɗin la ilaha illallah da faɗin subhanallah da faɗin alhamdulillah da faɗin Allahu akbar. Sai ya cike na biyar inda cewa da yaro nagartacce wanda mahaifi zai rasa shi, kuma a cikin wannan rashin ya yi haƙuri, ya jure, ya nemi ladansa a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka dai duka waɗannan hadisai suna ƙara ƙarfafar wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna tagomashin da mace mumina, mace musulma za ta samu idan ya kasance ta rasa 'ya'yanta kuma ta yi haƙuri, ta yi juriya, ta nemi ladanta a gurin Allah Maɗaukakin sarki. A hanyar haƙuri akwai wasu abubuwa da sukan iya zamanto wa ɗan adam wani dalili da zai zamanto ya gicciye ko kuma ya shiga tsakanin shi da riskar gaya, riskar makura ta kaiwa gurin samun lada na haƙuri. Daga cikin waɗannan dalilai za mu tattauna a kansu kaɗan saboda mu san su, mu fahimce su, mu kuma yi riƙo da dalilin da zai mana maganin su ko ya kautar mana da su akan hanyar mu ta neman samun lada na haƙuri. A ciki akwai gaugawa. Ɗan adam wani lokaci yana gaza riskar matakin da ya kamata a ce ya riska na haƙuri da samun matsayi da tagomashi da zai samu a cikin haƙuri sakamakon gaggawa. Da yawa an samu sai su fara da farko, amma saboda gaggawa na ɗan adam sai su gagara riskar wannan matsayi da ake fata a ce a an riska. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi a cikin Alƙur'ani mai girma yake ba ma wa manzansa sallallahu alaihi wasallama haƙuri, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusuli suka yi, Kada ka yi musu gaggawa. Ma'ana kenan haƙuri lallai sai an yi rashin gaugawa a ciki, sai an jira faraj, sai an jira Allah ya kawo dacewa, sai an jira Allah ya kawo mafita. Don haka in ka ce za ka yi gaugawa, za ka yi ci da zuci, za ka yi ƙawa zuci, to ba za ka kai ga mataki da ake buƙata na haƙuri ba. A cikin waɗannan abubuwa da suke hana mutum riskar ta goma shi na haƙuri akwai alyas, sarewa, cire tsammani, ɗebe tsammani, wanda wannan sai ya sa mutum ya gagara riskar abin da zai riska na haƙuri. Har kullum shi haƙuri a ‘yar uwata abin da ake so ya zamanto kina haƙuri, ga musibar kina ciki, ga zafin kina ji da ƙunar, amma duk da haka kina sa rai da cewa Allah zai kawo mafita, kina sa rai cewa Allah Maɗaukakin sarki zai kawo maslaha, zai kawo ɗaukewa, zai kawo yayewa a cikin wannan kunci da a ciki, wannan bala'i da muke ciki Allah zai kawo mana yayewa. Mun kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki, babu sarewa, babu cewa to ni na gaji, haƙuri dan dole kenan, nayi na yi ban samu yanda nake so ba, nayi na yi kaza. To ki sani cewa innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu wanda yake ɗebe tsammani, yake cire rai daga rahamar Allah, yake cire rai daga agaji na Allah Maɗaukakin sarki, yake cire rai daga cewa Allah zai yayi, sai fa waɗanda suke bayinsa wanda suke sun kafircewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ko kuma ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Don haka ya kasance kullum a cikin zuciyarki akwai azima, akwai jin cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki zai samar min, Allah zai kawo mafita. Kullum kina sa rai, kina sa rai, kina sa rai. Wannan dogon sa rai da zaki shi ma duk a cikin haƙuri ne, domin kin sa rai ne da rahamar Allah, kin kyautata wa Allah zato. Allah kuma ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina gurin da bawa na yake zatona a wannan gurin. In kin yi zaton Allah ga alkhairi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gadar miki da alkhairi. Mu dubi kissar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam da irin yadda ya haƙuri a rashin ɗansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa, amma duk da haka bai gushe ba face yana sa rai da cewa Allah zai kawo mafita. Ɗan nan da ya rasa tun yana ƙarami, yana ta kyautata wa Allah zato, yana ta kyautata wa Allah zato akan cewa ɗan nan zai dawo gare sa, Allah zai tseratar mai da ɗan nan, zai kuɓutar mai da shi, akwai rabon ganawa, akwai rabon kaza, kuma Allah ya tabbatar mai da wannan kyakkyawan zato da yi mawa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka abin da ake so, kada ki sare, kada ya kasance kin raba ɗaya biyu kina tunanin kamar ke kin yanke tsammani. Amma a cikin tafiya ta haƙuri akwai wasu abubuwa da ya kamata mu fahimta cewa ba wai suna nuni ba ne da rashin haƙuri. Ba wai wannan abun in kin yi shi kamar an yana nuna cewa kin gaza haƙuri akan abin da Allah ya ɗoro miki ba ne ba. Za ki iya shiga gidan mutuwa, mace mijinta ya mutu ko ɗanta ya rasu, tana kuka ko tana cikin hali na takaicin wannan abu ko ƙunar zuci da take ji akan wannan jarabawa. In tana kuka sai ki ji ana ta ki yi shiru, ki daina kuka, ki yi haƙuri. Ba za a fasa ba wa mutum haƙuri ba, amma kuka baya nuna cewa wannan abun da Allah ya jarabce ka ka gagara haƙuri a kansa. In dai kuka ne za ka yi shi bisa koyarwa ta addinin musulunci, ba kuka ne da yake cakuɗe da abubuwan da suke na jahiliya ba, bige-bige, jan gashi, cizgar gashi, faɗan kalmomi waɗanda suke nuna cewa kai ka shiga uku, kai kin lalace, ni ina zan sa kaina, ni kaza, ni kaza. Wannan kan bai cikin koyarwa ta addini. Amma in dai kuka ne da mutum zai yi da hawaye, to wannan baya nuna cewa mutum bai yi haƙuri ba. Annabin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya rasa ɗansa Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ayna tadma, lallai idanu za su zubar da hawaye, za su yi ƙwalla, wal qalba yahzan, zuciya za ta shiga damuwa, wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, babu abin da za mu faɗa sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Ma'ana abin da zai yarda da Allah shine abin da zai gifta akan harshe. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun, mu dai kam akan rabuwar mu da kai, akan karɓarka da Allah Maɗaukakin sarki ya Ibrahim, la mahzunun, za mu ji zafi a cikin zukatanmu. Ashe annabin Allah Maɗaukakin sarki, annabin Allah, ashe annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hawaye da ya rasa ɗansa, ya ji damuwa a zuciyarsa, amma bai furta kalmomi waɗanda suke marasa daɗi ko suke nuna rashin yadda da ƙaddarar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Don haka in kin yi kuka yar uwa, ba yana nuna baki haƙuri ba ne ba. Abin da ake so kalmominki su kasance kalmomi ne da suke cike da yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar miki, sannan zuciyarki ko da tana cikin kunci amma bata bijirewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko miki ba. Hakanan baya daga cikin alama ta rashin haƙuri kai kukanki ga Allah Maɗaukakin sarki.
Ki yi kuka, ki yi addu'a, ki nemi Allah ya kawo miki mafita akan wannan abun, baya nuna cewa wannan abun kin gagara haƙuri akan shi, domin ba inda zaki nemi sauƙi da agaji din sai a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa annabin Allah Yaqub ya ce innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Kukan nan da damuwan nan da komai da kike da shi gurin wane kina kaiwa ne zuwa ga Allah, domin a gurinsa mafitar take. Da haka in kin rasa ‘ya'yanki, kin yi kuka, kin roki Allah ya baki haƙuri da dangana a zuciyarki, ba laifi ba ne ba, baya nuna cewa baki haƙuri ba. Haka nan mu dubi kissar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, inda Allah ya ɗoro mishi ciwo da lalura ta rashin lafiya. Ya ce wazkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab. Allah yake ba da labari a cikin Alkur'ani, yake cewa ga manzansa ka tuna cewa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko wa Ayyub wannan lalura, sai Ayyub ya kirayi ubangijinsa, ma'ana yayi addu'a ya roƙa, ya rabbi anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab. Allah ya amsa mishi wannan addu'a, ya bashi abin da zai riko da shi a matsayin magani. Amma duk da haka sai Allah ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce mun samu Ayyub bawa mai haƙuri, bawa mai juriya akan musibar da muka mishi, duk da ya muka ɗora mishi, duk da yayi kuka ya roƙa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji daga gare shi. Ashe da kukanki da damuwarki da kai neman agaji da tallafi da mafita a gurin Allah Maɗaukakin Sarki baya nuna cewa baki yi haƙuri ba, kamar yadda mutane da yawa ɗin suke fahimtar shi a matsayin haka. Yar uwata, a cikin haƙurinki da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki wata musiba idan kika yi shi, to ki sani cewa kina ƙara tabbatar da imaninki ne da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da ƙaddara kyakkyawarta ko akasin haka. Ma'ana idan alkamari na alkhairi ya zo, ki yadda cewa daga Allah yake, kaddara ce. Sannan kuma idan akasin haka ya zo, shi ma ki yadda cewa daga Allah ne kuma kaddara ce, domin a cikin hakan za ki samu abubuwa waɗanda suke masu fa'ida a cikin rayuwarki ta addini, a duniyarki, da kuma samun abin da yake na rayuwarki ma ta zamanto ta daidaita, kin samu nutsuwa. A cikin imaninki da kaddara akwai ƙara tabbatar da tauhidinki da yaddarki da Allah Maɗaukakin Sarki. Kin yadda cewa Allah ne mai yi, kin yadda cewa shi kaɗai ne yake da damar da zai jujjuya wannan al'amura, don haka kin yi imani da shi, kin yi imani da wannan kaddara daga gare shi take, kuma duk ran da ya kawo ɗaukewar da yayewar da samun nutsuwar zucin da yayewar takaici da bakin ciki din, al'amarin zai yayu. A cikin imaninki da kaddara akwai samun fa'ida na cewa kina tabbatar da ibadar Allah Maɗaukakin Sarki a fili da kuma ɓoye. Ma'ana kin aminta a zuciyarki cewa wannan al'amari daga Allah yake, sannan kuma a zahiri ma kin yi nuni da haka ɗin a cikin ayyukanki ta hanyar rashin furta kalmomi waɗanda suke munana ko suke nuna cewa baki yadda da Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka samu na ni'ima, to daga Allah Maɗaukakin Sarki yake. Sannan kuma idan wani al'amari wanda yake cutarwa ne ta fannin Allah ya so ya jarabta ku akai ya same ku, to ku koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin a gurin shi mafitar take. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Da sauran ayoyi waɗanda suke nuni da cewa dukkanin wani al'amari kyakkyawa da mummuna bisa ƙaddarawar Allah Maɗaukakin Sarki yake. A cikin imaninki da ƙaddara akwai rashin jiji da kai ko al'ujbu, rashin burge kai da zaki samu, domin kin yadda cewa da Allah ya baki kyakkyawa ba daga gare ki ba ne ba, da Allah ya jarabce ki da mummuna ma ba daga gare ki ba ne ba. Dukkan al'amari yana tafiya ne bisa ƙaddarawar Allah. Wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. In kin samu kyakkyawa, kar ki ɗauka wai ke ce wata ta musamman ce ko kaza ko kaza. A cikin imaninki da kaddara ɗin nan da zaki, yar uwata, ki sani cewa akwai samun miki da nutsuwa da gadar miki da shaja'a, ma'ana a gwarzanta da dagewa akan hanya wadda take ta alkhairi da kuma kaucewa akan abin da yake na shari. Yar uwata, wannan hadisi da muka yi tagoma muka yi shimfiɗa da shi a cikin wannan zaman maki guda biyu, zaman da ya gabata da wannan, akwai shiryarwa wadda take mai matuƙar muhimmanci. Ya tara abubuwa masu muhimmanci a ciki da ya kamata a ce kin bibiye su, kin kuma sanya su a cikin rayuwa. Neman ilimi na addini.
Farilla ne a gurin kowane ɗan adam musulmi, maza da mata, sanin cewa ya za a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya zama dole a gurin mace musulma ta yi imani da Allah, ta kuma yi haƙuri akan abin da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗoro mata na ƙaddarar rashin 'ya'ya, saboda irin tagomashin da Allah Maɗaukakin sarki ya samar mata a cikin imaninta da kuma ƙoƙarin kiyaye a damuwarta da sanya ta a gurbi ko koyarwa na shari'ar musulunci. Ya ishe ki falala kaɗai cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, waɗannan 'ya'ya za su kasance miki hijabi ko wata kariya ta musamman da za ki samu daga wuta a ranar gobe kiyama. Akwai nuna imaninki da kaddara da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗoro miki a cikin wannan hadisi. Larubbama a ciki a nan gurin mu gane cewa imtihan, ma'ana jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa bayinsa, tana iya zamantowa dalili ne da za su gadar miki da kaucewa ko Allah ya tsamar da ke daga halaka. La'alla wa'innan 'ya'ya da kika rasa kika yi haƙuri, sai ya zamanto Allah ya sanya sun zamanto miki kariya daga wutar jahannama. Don haka imtihan a nan gurin ya zamanto miki menene? Yukhallisuki min halak, zai tsiratar da ke daga hasara da taɓewa. Don haka abin ya zamanto daga minha zuwa ni'ma mai girman gaske. Akwai tarin fa'idoji a cikin wannan hadisi da ya kamata a ce uwa mace musulma ta bibiya kuma ta sanya su a cikin rayuwarta. Saboda yanayi na lokaci za mu takaita a nan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya karɓa daga gare mu, ya azurta mu da haƙuri a dukkanin irin ibtila'i da ya ƙaddara mana za mu ci karo da shi a rayuwa. Haka zalika ya azurta mu da biyayya da godewa ga ni'imarsa a cikin abubuwan da ya azurta mu da su na alkhairai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi.